Godiya ta ga duk al'ummar da suke bibiyar mu a wannan tasha ta Ansar Da'awatis Sunna. Muna godiya matuƙa sosai ga masu son ganin shirye-shiryen mu. Da zarar mun ɗaura, ku danna mana subscribe, sannan ku danna ƙararrawa, shine zai ba ku damar muna ɗora shiri za ku gani. Sannan kuma ga masu son yin a musu hoto ko bidiyo, muna yi kamar wanda taro wanda ya shafi sauka ko kuma abu dai na taro dai na abin da ya shafi addinin musulunci, wannan duk muna yi. Sai ku tuntuɓi wannan lamba ga ta nan akan ga ta nan, sai ku domin neman ƙarin bayani sai ku kira.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم. Bayan haka, assalamu alaikum warahmatullah. Muna godiya ga Allah subhanahu wataala da ya sake haɗa mu a wannan karatu mai albarka na Sharhu Jawami'ul Akhbar, wanda shine darasi na 130 a cikin wannan littafi mai albarka. Idan ba a manta ba, satin da ya gabata mun karanta hadisi na 94. A yau insha Allah za mu shiga al-hadisul khamis wa tis'un, hadisi na 95. An Abi Zarri radiyallahu an, daga Abi Zarrin, Allah ya kare da a gare shi, kale ya ce kila ya Rasulullah, aka ce ya ma'aikin Allah, ara'aita ar-rajula ya'malu al-amala min al-khairi wa yuhmadu aw yuhibbuhu an-nasu alayhi. Ya kake gani ya ma'aikin Allah akan mutumin da yana aikata wani aiki na alkhairi, kuma ana masa yabo akan wannan, ko kuma mutane suna son shi akan haka? Kala sai ce tilka ajilu bushra, ma'ana tilka ajilu bushra almu'min. Yace to ai wannan magaggauciyar bushara ce ga mumini, tun a duniya ake masa bushara. Mutumin da yake aikata aikin alkhairi ana yabonsa akai, sannan kuma mutane suna son shi akan wannan al'amari, to sai manzo Allah yake cewa ai bushara ce wannan, magaggauciyar bushara ce wacce ake yi wa mumini tun a rayuwarsa ta duniya kafin ma ya je ya samu sakamakonsa a wajen Allah madaukakin sarki. Wannan hadisi rawahu Muslim, Muslim ya rawaito shi. Mala yace alhamdulillahi rabbil alamin wa ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lah. Dukan godiya ta tabbata ga Allah ubangijin talikai. Ina shaidawa babu abun bautawa da gaskiya da cancanta sai Allah shi kadai, ba shi da abokin tarayya. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Kuma ina shaidawa hakika annabi Muhammadu bawansa ne kuma manzansa. Sallallahu wa sallam alaihi wa ala alihi wa ashabi ajma'in. Allah kai tsira a gare shi da iyalansa da sahabbansa baki ɗaya. Amma ba'du, bayan haka, fa hazal hadisul khamis wa tis'un min ahadith jawamil akhbar li Imam Abdurrahman bin Sa'adi rahmatullahi alaihi. Yace wannan hadisi na 50 na 95 yana daga cikin hadisai wanda suke tattararrun labarurruka, ma'ana jawamil akhbar, na wannan bawan Allah babban malami al-Imam Abdurrahman bin Sa'adi, Allah ta masa rahama. Bayan ya kawo wannan hadisin yace hazal hadis fihi bayanu ma yakramu Allah bihi abduhul mu'min. A cikin wannan hadisi akwai bayani abinda Allah madaukin sarki yukrimu, ma'ana ma yukrimu Allah bihi abduhul mu'min, abinda Allah yake karrama bawansa mumini da shi, min mahabbatin nasi lahu, na daga soyayyen mutane a gare shi, wa sana'uhum alaihi, da kuma yabansu a gare shi shi wannan bawa ne, wa zakarahum lahu, ko kuma wa zikruhum lahu bil khairi wal jamil, da kuma ambato da suke a gare shi da alkhairi da kuma kyakkyawan ambato da kyakkyawan abu da suke faɗa a kansa. Wa haza kama qala nabiyuna alayhi salatu wassalam ajil bushral mu'min, wanda sai shine kaman abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, yake cewa wannan an gaggauta bushara ne ga shi mumini Ai hazihi bushra mu'ajjalatu, ana ma'ana ana nufin cewa wannan bushara ce magaggauciya aka yi wa mumini. Wa idza kana an-nabiyyu alayhi salatu wasallam qala tilka ajil bushra lil mu'min, idan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗi wannan, izan al-bushra allati lil mu'min minha ma huwa ajilun wa minha ma huwa mu'ajjil. Saboda haka bushara wacce ake wa mumini, daga cikinta akwai wacce take zamtuwa magaggauciya da wurwuri mumini yake samun sakamakonta. Daga ciki kuma akwai wacce ake jinkirinta sai nan gaba zai samu, aw ya ati yawmal qiyama, ko kuma wannan bushara din za ta zo ne a ranar alkiyama. Fa hunaka busharatun wa laysat bushra wahidatu yafuzu biha almu'min. Yace akwai busharori, ita bushara ba bushara ce guda ɗaya ba, wanda mumini yakan samu rabauta da waɗannan bisharorin da aka yi magana. Fa huwa yubashsharu inda al-maut. Daga cikin bisharar da ake wa mumini, ana masa bishara lokacin mutuwarsa, kamar yadda Allah yake cewa innal ladzina, ma'ana innal ladzina qalu rabbuna Allah summa istaqamu tatanazzalu alaihimul mala'ikatu alla takhafu wa la tahzanu wa abshiru bil jannati allati kuntum tu'adun. Shine wa yubashsharu yawma liqa'a rabbih, ranar ma'ana lokacin da za a yi masa bishara ranar da zai haɗu da ubangijinsa, Allah zai karɓe shi ya bar wannan duniya. Allah ya ce hakika waɗanda suka ce Ubangijinmu shine Allah sannan suka daidaita akan wannan suka tsaya ba tare da sun bari ba, mala'iku za su sassauka a gare su lokacin da za su bar duniya, suna cewa kada ku ji tsoro, kada ku yi baƙin ciki, ana maka bishara da aljanna wacce kuka kasance ana muku alƙawarinta. Fa hazi bisharatu, wannan bishara ce. Ƙila inna haza alqawla min almala'ikati inda al-maut. Malamai suka ce wannan zancen yana kasancewa ne daga mala'iku lokacin mutuwar bawa, sai su yi masa wannan bushara din. Wakila wasu malaman kuma suka ce innahu fil qabri, wannan zancen za a yi wa mumini ne bushara a cikin kabarinsa. Wakila innahu fil hashr, wasu kuma suka ce a'a, za a yi masa bushara ne lokacin tashi, lokacin da za a tashi bayi daga cikin kaburburansu domin a yi musu hisabi. Ala ayi hal, kowanne ɓangare aya takan iya shiga faɗin ayar da abin da yake na saƙonnin Alƙur'ani, domin shi Alƙur'ani akan iya fahimtar wasu abubuwa, wasu kuma abubuwan Allah kaɗai ya sani na iliminsa, domin yana da faɗi, ilimi ne mai faɗi. Iya abin da Allah ya san wa bayansa na ilimi sai a fahimci saƙon da yake ciki na ayoyin Alƙur'ani. Duk yanda ya kai ga tafsirin da malamai suka yi wa Alƙur'ani, ba wai iya shi kenan ma'anonin Alƙur'ani ɗin ba, akwai wasu abubuwa ɓoyayyu wanda Allah bai ba wa bayi dama su fahimta ba. To duk wani abin da zaka ji an fassara, malamai kaza sun fassara aya da kaza, sun fassara aya da kaza, to yakan iya shiga ciki duk wannan sakonnin gaba ɗaya, domin aya tana da faɗi. Wa qala ba'dul mufassirin, wasu daga cikin malaman tafsiri suka ce la yamna'u an takuna al-ayatu tashtamilu zalika kulli, ma'ana tashtamilu zalika kullahu. Yake cewa wannan ba zai hana ayar ta kasance ta ƙunshi hakan baki ɗayansa ba, kamar yadda na faɗa. Duk abin da aka faɗa ayar takan iya, ma'ana ƙulla takan iya ƙunsar wannan saƙon gaba ɗaya. Wa annaha bisharatun adidatun yahza biha almu'min fi maqamatin muta'addida. Yace waɗannan bisharori ne masu adadi da yawa wanda mumini yake samun su a wajaje masu adadi, wanda wannan misali aka bayar na cewa lokacin da bawa zai bar duniya nan ma ana masa bishara, ƙarshen bishara kenan, da kuma bisharar da za a ce wa 'yan aljanna udkhulul jannata la khawfun alaikum wala antum tahzanun.
Za a ce ku shiga aljanna, babu tsoro a tare da ku, sannan babu baƙin ciki. Ƙarshen bishara da za a yi wa mumini kenan, ya shiga aljanna. Sannan akan samu bisharori tun a duniya ma a wajaje mabambanta. Fal mu'minu lahu bisharatu mu'ajjala fi hadhihi alhayati dunya. Yace shi mumini yakan iya kasancewa akwai bishara a tare da shi magaggauciya tun a wannan duniya, a cikin wannan rayuwa ta duniya. Walahu bisharatu mu'ajjalatun takunu 'inda al-maut. Sannan kuma yakan iya kasancewa akwai bishara a tare da shi wacce ake jinkirta ta lokacin mutuwarsa, kamar yadda muka ji. Wata kunu fil qabri, tana iya kasancewa ma a cikin kabarinsa. Wata kunu fil hashr, takan iya kasancewa lokacin tashi daga kabari. Amma al bisharatul mu'ajjala fa hiya allati zukirat fi hadha al hadith. Yace amma bishara wacce take magaggauciya, wacce take zuwa da wurwuri, ita ce wacce aka ambata a cikin wannan hadisi da muke karanta. As-sana'ul hasan kenan, kyakkyawan yabo da ake wa mutum akan aikin alkhairi tun a duniya ake yabansa a ce wane nagari ne, wane yana aikata alkhairi, wannan bishara ce, yabo ne mai kyau. Mahabbatun nasi lahu, soyayyar da mutane suke a gare shi, ita ma wannan bishara ce. Zikruhum lahu bil khairi, ambatansu da suke a gare shi da alkhairi bishara ce. Wa bil a'mali tayyiba, da ambatan da suke a gare shi da ayyuka masu tsarki masu kyau da yake aikata, wannan bishara ce. Iza qila fulanun wa zukira asna alaihin nasu bi akhlaqihi, bi adabihi, bi birrihi, bi silatihi, bi ihsanihi, bi ghairi zalika min wujuhil khair. Aka ce idan aka ce wani, aka ambaci wani, mutane suka yabo a gare shi da ɗabi'unsa, da ladabansa, da nagartarsa, da sadar da zumuncinsa, da kuma ihsaninsa, ma'ana yawan ihsani, yawan kyauta, bi gairi zalika min wujuhil khair, da wasu wannan dai daga cikin fuskokin alkhairi. Mala ya ce la yalzamu an yakuna fi babin muayyan, ba ya lazumta a ce sai iya ɓangare guda ɗaya muayyani sananne kawai ake iya bishara ga mumini. Yana iya kasancewa ɓangarori da yawa. Qad yusna ala shakhsin ma bil birri wasila. Yace qad yusna ala shakhsin ma bil birri wasila, yakan iya kasancewa a yi yabo ga wani mutum akan nagartarsa da sadar da zumuncinsa, to sai a yabe shi akan wannan. Bishara ce, kuma Allah yana nuna cewa insha Allah wannan aikin da bawa yake kansa Allah ya karɓe shi. Shi yasa ake masa bishara tun a duniya, ake yabansa akan wannan. Wannan ba zai taɓa aikinsa ba, matuƙar dai aikin yana yi saboda Allah kuma ya tsarkake niyyarsa, akwai ikhlasi. Fataha Allahu alaihi fi hadhal bab, sai Allah ya buɗe a gare shi a wannan ɓangare. Qad yusna ala shakhsin bin nafaqati wal bazli wal ata'i fi sabilillah. Yace yakan iya kasancewa a yi yabo akan wani mutum saboda ciyarwarsa da yawaita yaɗa dukiya, watsa ta cikin mutane da kyauta fi sabilillah, saboda Allah, sai a yabe shi a cewa ne mai yawan kyauta ne, wane mai alkhairi ne, wane mai taimako ne. Wannan duk bishara ce ake yi masa tun a duniya kafin ya je lahira ya samu sakamakonsa. Qad yusna ala shaksin bi sana'i al-ma'ruf wa hubbul ma'ana wa hubbul ihsan. Yakan iya kasancewa a yi yabo ga wani mutum saboda ayyuka, wasu ayyuka da ya aikata ma'arufi, abubuwa masu kyau, da kuma hubbul ihsani, da san ihsani, kyautatawa, to sai a yi masa yabo akan wannan. Qad yusna ala shaksin bi bazlil ilmi wa naf'in nas. Yace akan iya yabo akan mutum saboda yaɗa ilimi da amfanar da mutane kullum, sai a yi masa yabo akan wannan.
Wannan ita ma bushara ce. Fa hiya majalatun kasira wa muta'addida, ya ce wannan ɓangare ne mai yawan gaske da kuma adadi da yawa. In aka fara ambato bushara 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 suna da yawa. Wa abwaban mutanawwi'a, sannan kuma ƙofofi ƙofofi ne masu nau'i kala-kala. Wallahu subhanahu wa ta'ala yaftahu ala haza bi haza wa yaftahu ala al-akhar bi zaka wa yassiru. Yace shi Allah subhanahu wa ta'ala yakan iya buɗi ga wannan mutumin da wannan abun, shi kuma wancan ai masa buɗi da wancan abun. Fa kullun muyassarun lima khuliqa lahu, kowa an yassare masa, an sauƙaƙe masa ga abin da aka halicce shi domin shi. Ma'ana abin da aka halicce ka dan ka aikata, ko ɗabi'a ka ce, ko abin da Allah ya yassare maka ya ƙaddara shine abin da aka halicce ka saboda shi, to sai a sauƙaƙe ma wajen aikata shi. To sai ka ga wani ya fi karkata wajen yin aikin alkhairi saboda don haka aka halicce shi, sai Allah ya sauƙaƙa masa duk wani aikin alkhairi baya masa wahala. Na daga ɓangaren ibadu, salloli, azumi, sadaka, kyauta, dukkan waɗannan abubuwa sai kaga Allah ya yi wa wani buɗi, shi Allah ya hore masa yawan yin azumi, yawan yin azumi. Wani kuma ba Allah bai hore mai wannan ba, sai dai yawan sadaka. Wani kuma Allah bai hore mai wannan ba, sai yawan sadar da zumunci. Wani kuma Allah bai hore masa wannan ba, sai yawan tunatar da mutane da kuma faɗakar da mutane da karantar da su. Wani kuma Allah ya hore masa abubuwa da yawa. Buɗi ne na Allah maɗaukin sarki. Idan Allah ya buɗe maka, ya baka buɗi, ya yalwata ƙirjinka, ya sanya alkhairi a cikin zuciyarka da wadata, sai ya zamto ba abin da yake baka tsoro, zaka tunkari dukkan abin da kai niyyar yi kuma ka dogara ga Allah, Allah ya taimake ka. Allah ya ce wa iza azamta fatawakkal ala Allah. Fa iza azamta fatawakkal ala Allah. Idan kai azama zaka aikata wani abu, ka dogara ga Allah, bayan ka riƙe dukkanin sababai da hanyoyin da ake bi wajen gabatar da wannan al'amari, to idan ka dogara ga Allah sai Allah ya taimake ka, ya yassare ma wannan abun. Fa'ajilu bushral mu'min ay al-busharatul mu'ajjala allati yazfaru biha al-mu'min fi hayatihi ad-dunya as-sana'u al-hasan wa mahabbatu an-nas lahu. Yace magaggauciyar bisharar mumini, ai bisharar da take ake gaggauta ta, wacce mumini yake samunta a cikin rayuwarsa ta duniya, shine yabo mai kyau da ake a kansa da kuma san da mutane suke a gare shi. Wannan bushara ce, saboda yakan iya kasancewa lokacin da mutum ya mutu akan iya amfani da shaidar da mutane da suka yi a kansa. Idan ya zamto ana yabansa, ana alhini da mutuwarsa, ana cewa mutum ne na ƙwarai, ya zauna da mutane lafiya, ya yi nagarta, an ji takaicin rabuwa da shi saboda sabo da aka yi da shi. Zuciya tana baƙin ciki, idanuwa suna zubar da hawaye, amma ba za mu faɗi komai a kansa ba sai abin da Allah ya yarda da shi. Abin da yasa ake wannan baƙin cikin da damuwar ba wai abin da zai je tara ba, a'a, sabo da aka yi da shi. To shi yasa sai a yi baƙin ciki da damuwa akan rabuwa da masoyi wanda nagartacce ne, ya yi nagarta, sai a ambace shi da wannan nagartar tasa, a ce ya yi kaza, ya yi kaza a rayuwarsa. Wannan bishara ce ita ma. Yakan iya kasancewa mummunar bishara, mafhumul mukhalafa kenan na hadisin. Akan iya mummunar bishara ga shi wani bawan Allah, a dinga yabonsa yabo wanda yake mara kyau saboda munanan ɗabi'unsa. Idan Allah ya datar da shi, sai ya zamto hanya ce da zai faɗaka, sai ya gyara halayensa tun a duniya, ya gyara tsakaninsa da ubangijinsa kafin ya haɗu da Allah. To wannan yakan iya kasancewa akan yi maka bishara mummuna. Idan kuma ba a yi sa'a ba har ya mutu ko ya zo mutuwa, to mala'iku sukan sauko su yi masa mummunar bishara a cikin yanayi mara kyau lokacin ɗaukar rayuwarsa. Haka cikin ƙabarinsa za a yi ta azabtar da shi da masa bishara mummuna, Ana nuna masa ga gidanka can na wuta yana jiran ka shiga idan an tashi alƙiyama. To wannan shine abin da ake nufi. Sannan wayin tabahu huna, ya ce ya kamata a faɗaka a wannan ɓangare abin da malam zai magana cewa anna san mata farqa baina man ya'malu li ajlin nasi wa qasaduhu bil amali huwa an-nas. Yace ya kamata a fahimci bambancin wanda yake yin aiki saboda dalilin mutane, manufarsa ta yin wannan aikin shine wannan mutanen, yathnu alaihi, su yi yabo a gare shi, an yamda huhu, su yabe shi, su jinjina masa. To wannan shine ɓangare na farko. Sannan wa baina man ya'malu lillahi wa yataqarrabu lillahi bi a'malihi. Sannan ya kamata a gane bambancin tsakanin wanda yake yin aiki saboda Allah, yake neman kusanci zuwa ga Allah da ayyukansa, summa yasma'u minan nasi sana'an wa aw hubban aw nahwu zalikum min al-ma'ani. Sannan sai ya ji wani yabo ko soyayya ko makamancin wannan daga wajen mutane bayan yayi aikin nasa saboda Allah ɗin. To amma sai ya ji mutane suna yabansa akai, mutane sun so shi ma saboda wannan. To sai ce fal awwalu mura'i, na farko shi ake ce masa mura'i, mai aiki saboda riya. Wallahu la yaqbalu al-amala idza qama ala riya. Shi kuma Allah madaukin sarki baya karɓar aikin da aka tsaye wajen aikata shi akan riya. Idan an yi shi saboda riya da saboda mutane, to Allah baya karɓar wannan aiki. Wa man arada al-akhirata wa sa'a laha sa'ayaha wa huwa mu'min fa ulaika kana sa'ayuhum mashkura. Wanda ya kasance ya nufaci lahira saboda ya samu alkhairi da sakamako a ranar lahira, yayi aikinsa, yayi ƙoƙari saboda ita wannan ranar lahira ɗin, irin aikin da ake domin ita, yana mumini. Kaga sai aka ce wa huwa mu'min, a lokacin da yake mumini yayi imani da Allah, yayi aikin saboda Allah ɗin, fa ulaika kana sa'yuhum mashkura. To irin waɗannan su ne ayyukansu zai zamto abin godiya, za a gode musu akan wannan aikin nasu, a sakanka musu. La yakunu al-amalu mashkuran mardiyan maqbulan inda Allah illa idza qusida bihi wajhullahi. Yace aiki baya kasancewa abun godiya wanda za a yarda da shi, sannan kuma wanda za a karɓe shi a wajen Allah madaukin sarki, sai dai idan an nufata da shi neman kusancin Allah da neman yarda Allah, to sai Allah ya karɓi wannan. Izan qawlihi fil hadis, to idan haka ne faɗin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin hadisin da ya ce a ra'aitar rajula ya amalul amala min alkhairi, ya kake gani game da mutumin da yake aikata aiki na alkhairi? Almuradu, abin da ake nufi shine ayi mukhlisan bihi lillahi, yana mai tsarkake wannan aikin nasa ga Allah, mutaqarriban bihi ila Allah, yana neman kusanci da wannan aikin nasa zuwa ga Allah, yuridu bihi wajhallahi, yana nufi da shi wannan aikin nasa neman yarda Allah. Lakinnahu ma'a hadhihi niyya as-salihah wal iradatu as-salihah akaza yasma'u sana'ahu ko akaza yasma'u sana'an minan nasi. Yace duk da haka abin da ya nufata da wannan niyyar tasa mai kyau da kuma wannan manufa tasa ingantacciya, sai ya dinga jin wani yabo daga wajen mutane, duk da akwai niyya mai kyau da irada mai kyau, amma sai ya ji yabo daga mutane. Ma za ya kunu haza sana, to me wannan yabon zai kasance bayan ya yi aiki saboda Allah, niyyarsa mai kyau ce saboda Allah ya yi, to menene sakamako na wannan yabon mutane da suke a gare shi?
Sai ce tilka ajil bushral mu'min. Abinda ake nufi shine annal mu'mina yassaru bizalika, ana nufin cewa shi mumini ko yasarru bizalika, zai yi farin ciki, wa yafrahu dai ya farin ciki da haka, wa ya'nasu. To shine abin da ake nufi, aka ce wannan bushara ce ta mumini wacce take magaggauciya. Dalilin wannan yabon da aka yi masa sai ya farin ciki ya ji daɗi. Lakin laisa huwa maqsuduhu fi a'malihi, sai dai kuma ba wannan shine maqsudin sa ba fa a cikin wannan ayyukan nasa, ba saboda hakan yayi dan a yabe shin ba, amma da aka yabe shin ya ji daɗi, wannan bishara ce aka faranta masa tun a duniya, ya ji daɗin abin da ya aikata, ya ji farin ciki, sannan zai samu babban farin ciki a ranar alkiyama dalilin sakamakon wannan aikin nasa. Walaysa huwa muraduhu bi amalihi, muraduhu bi amalihi sawaballahi, manufarsa da wannan ayyukan nasa shine ya samu ladan Allah maɗaukin sarki. Wa taqarruba ilaihi jalla wa ala bil amal salih, da kuma neman kusanci zuwa gare shi shi Allah maɗaukin sarki da ayyuka na ƙwarai. Aidan min bisharati lil mu'min al'azima an yaftaha Allahu lahu abwab alkhair. Yace sannan kuma yana daga cikin bushara ga mumini, bushara mai girma, shine Allah ya buɗe a gare shi, ya buɗe masa ƙofofin alkhairai, yawaita ayyukan alkhairai, wa an yassiruhu ko wa an yassirahu lil yusra, sannan ya sauƙaƙe masa al'amuransa wanda suke masu sauƙi, duk abin da yake mai sauƙi sai Allah ya yassare masa. Wa an yuhayyi'ahu lil a'mali salihah, sannan kuma ya tanadan masa, ya ƙarfafe shi wajen ayyuka wanda suke na ƙwarai wajen aikata su. Bi haythu yajidu sadruhu ma'ana musharihun li amalil khair, ta yadda zaka samu ƙirjinsa a yalwace yake wajen aikata aikin alkhairai, ƙirjinsa a yalwace yake. Munsharihun li amalil birri, ƙirjinsa a yalwace yake wajen aikata ayyukan nagarta. Muqbilan alaiha, yana mai fuskantar wannan ayyuka din, baya jin tsoro, baya kasala, baya taraddudi. Hazihi min albashair, ya ce wannan fa yana, waɗannan abubuwa suna daga cikin bisharori. Wa min amaratil khairi, malam ya ce yana daga cikin alamomin alkhairai ko alamomin alkhairi, wannan din kenan. Wa bainama nasu iza wa bainama al-insanu iza wajada nafsahu mughalliqatan wa munqabidatan wa la yaqbilu ala shay'in min a'malil khairi, hadha ayrun amrun kadirun jiddan. Yace yayin da ya zamto mutum ya tsinci kansa, ya tsinci zuciyarsa a kulle take, ba ta taɓa karɓar wani aiki wanda yake fuskantar wani aiki wanda yake na alkhairi, zuciya a kulle take ba ta buƙata. Yace wannan shi ma al'amari ne wanda yake mai hatsarin gaske. Zuciyarka duk wani alkhairi ba ta so, zuciyarka duk inda alkhairi yake ko aikata alkhairi ba ta kwaɗayin wannan. Mala ya ce to lallai tabbas wannan al'amari ne mai hatsarin gaske. Fa shahidu anna almu'mina idza fataha Allahu lahu bi amali birrin wa amali khairin mutaqarriban biha ila Allah subhanahu wa ta'ala. Yace to saboda haka idan Allah madaukin sarki yayi buɗi ga mumini, yayi buɗi a gare shi wajen ayyuka na nagarta da ayyuka na alkhairi, yana mai neman kusancin Allah da su, summa sami'a minan nasi sana'an hamdan mahabbatan lahu, sannan sai ya ji yabo da godiya daga wajen mutane da soyayya da mutane suka yi a gare shi. Yace fa haza kama qala nabiyuna alayhi salatu wasalam ajil bushral mu'min.
To wannan fa shine kamar yadda manzon mu Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ya faɗa cewa wannan bishara ce ga shi mumini magaggauciya a gare shi, tun a duniya ake masa wannan bishara ɗin. To wannan hadisi yana da gaba guda biyu, ko kuma abin da yake karantar da mu shine lokacin da aka tambayi Annabi alaihi salatu wassalam, mutum ne kullum burinsa ya aikata ayyuka ko ya aikata aiki wanda ya zamto daga cikin aikin alkhairai, kullum yana yi, kullum yana yi, sannan kuma sai ake masa yabo akan wannan, ko kuma mutane suke son sa akan wannan dalilin wannan aikin nasa sai ake son shi. To menene matsayin wannan? Sai aka ce ai wannan ba matsala bace, bishara ce wacce take magaggauciya ga mumini, ake fara nuna masa ita tun a rayuwarsa ta duniya. To amma sai ya zamto aikin alkhairi, ta yaya yake zamtowa aikin alkhairi? Yaya ake kiran aiki ya zamto aiki na ƙwarai, amalun salih? Sai ya zamto ya cika abubuwa kamar haka. Wannan aikin ya zamto ya dace da sunna ta Annabi sallallahu alaihi wasallam, karantarwa ta Annabi, Annabi ya karantar da wannan aikin, ka same shi cikin Qur'ani ko sunna ta Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sharadi na farko kenan. Sharadi na biyu, ya zamto aikin an yi shi saboda Allah, an yi ikhlasi, an tsarkake niyya wajen yin aikin, Allah aka nufata da yin aikin. Sharaɗi na uku, ya zamto an nesanci, ma'ana sharaɗi na uku ya zamto ya dace da karantarwar Annabi sallallahu alaihi wasallam, yanda Annabi yayi abin a aikace haka ka aikata shi. To shi ake kira da alkhairi, shi ake kira da amalin salih, aiki na ƙwarai. In ya cika waɗannan abubuwa, kana aikata shi a rayuwarka yau da kullum, yau da kullum, yau da kullum, to sai mutane suke maka yabo akan wannan. To wannan ba laifi ba ne, wannan ba wata matsala bace, matuƙar dai ya cika waɗancan qualities da aka magana. Bishara ce ake maka tun a duniya cewa insha Allah wannan aikin naka Allah ya karɓe shi, Allah yana son shi, ka ci gaba da yi, kada shaiɗan ya ruɗe ka ya sa ka daina. Domin Nana Aisha radiyallahu anha take cewa an tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam ayyul amali afdal, wani aiki ne yafi falala daga cikin ayyuka? Sai ya ce adwa muhawa in qalla, wanda za a dawwama daga cikin wannan aikin komai ƙarancin sa shi yafi soyuwa ga Allah, abin da za a dore ana yi tsawon rayuwa. Komai ƙarancin abu idan ka riƙe shi kana yin sa a rayuwarka kaɗan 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 har tsawon rayuwarka ka yi, shi yafi alkhairi, shi yafi falala da aikin da za ka ɗebo da yawa ka kasa ka gaza wani ɗan lokaci kaɗan ka kasa yin sa. Sannan yana daga cikin bishara ga mumini da suka zo a cikin wasu hadisan daban. Bishara ga mumini, shi aikinsa baya ɓaci. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a cikin wani hadisi yake cewa idan bawa musulmi ya kasance rashin lafiya ta kama shi, kuma ya kasance yana wani aikin alkhairi, kullum akwai aikin alkhairin da yake aikatawa wanda aikin kuma ya kiyaye waɗancan ƙa'idojin da muka faɗa, shi ake kira aikin alkhairi, to yana yin sa. To sai rashin lafiya ta kama shi ya kasa yin wannan aikin, to za a rubuta masa ladan wannan aikin da ya saba yi yau da kullum. Ko da yana kwanci bai da lafiya, ko wata nawa zai bai da lafiya, za a ci gaba da rubuta mai wannan lada. Sannan aka ce idan kuma mutum ne yana aikin alkhairi shi ma sai tafiya ta kama shi, bai samu yayi wannan aikin alkhairin ba saboda halin tafiya, ya bar gari ya yi tafiya, a garinsu yake aikin alkhairin wala Allah, ko kuma bai samu damar yin aikin alkhairin ba saboda tafiya, to shi ma za a ci gaba da rubuta masa ladan wannan aikin alkhairin saboda tafiyar da yi, da yana nan da zai yi, ko da wata nawa zai a wannan tafiyar tasa, za a ci gaba da rubuta mai lada. Wannan ita ma bishara ce ga mumin.
Za a ci gaba da bashi wannan ladan nasa, saboda me yayi sabo da wannan al'amarin, ya saba aikata shi a rayuwarsa. To dalilin sabawa da yinsa da kuma kiyaye shi da yinsa yau da kullum, to sai ya sa a ci gaba da baka lada lokacin da wani abu ya sa mana ya same ka wanda ya hana ka aikata shi. Sannan yana daga cikin bishara ga mumini, idan ya mutu ya ba aikin alkhairai, za su gaba da bin sa kabarinsa yana kwanci. Idan ba a manta ba, hadisi sananne da manzo Allah yake cewa idza mata ibnu adam in qata amaluhu ila min salas. Idan dan adam ya mutu, dukkan ayyukansa suna yankewa, kowanne aiki ya yanki, ko na alkhairi ko na sharri, an rufe fayil ɗinsa. Sai dai idan ya bar wani abu wanda bayan mutuwar tasa bai tsaya ba abin, ko aikin alkhairi ko na sharri. Idan aikin alkhairi ne ya bari, to zai ci gaba da samun ladansa yana kwance a kabari. Haka in na sharri ne ma ya ɗora mutane ya koya musu, in dai ba a daina wannan sharrin ba kuma shi ya koya waɗannan mutane, to za a ci gaba da rubuta masa zunubin wannan aikin nasa da ya karantar da mutane ko ya koya mutane, ko da yana kwance a kabarinsa. Daga cikin bishara da manzo Allah ya wa bawa idan ya mutu, sai ya ce a sadaqatin jariya, sadaka mai gudana. Idan ka faɗi ka mutu ka bar sadaka mai gudana, masallaci ne ka gina ko ka taimaka aka gina tare da kai, ka sa dukiyarka a ciki, ko makaranta ka gina ka ba da ita fi sabilillah a karantar da al'umma addinin musulunci, ma'ana a karantar da su ilimi na addini da na zamani, ka ba da ita saboda Allah ake ci gaba da karantar da mutane, to za a ci gaba da baka lada lokacin da kake raye da lokacin da ka bar duniya. Asibiti ne ka gina ka ba da shi saboda Allah ake duba mutane, ake ba su magani fi sabilillah, za a ci gaba da baka lada kana kwance a cikin kabarinka. Gidaje ne ka gina ka ba wa talakawa, ko kai waƙafi ka ba waɗanda suke marasa ƙarfi, kana kwance a cikin kabarinka, za a ci gaba da baka lada matuƙar ana amfani da wannan abin da ka bari, shine sadaqatin jariya. Daga cikin bishara da manzo Allah ya a wancan hadisin sai yake ta au ilmun yuntafa'u bihi, ko ilimin da ake amfanuwa da shi. Ka karantar da mutane ilimi addini da Qur'ani da sunna da sauran abubuwa na karantawa ta addini, ana aiki da wannan abun, kana kwance a kabarinka za a ci gaba da baka lada. Ba ma ilimin kaɗai ba, littafai ka bari aka gada, ko ka siya ka bayar, ka zuba a labarari ake karanta su, ko kuma ka ba wa ɗaliban ilimi littafai suke amfani da su ana karantar da mutane, za ka ci gaba da samun lada kana kwance a cikin kabarinka, matuƙar ana amfani da wannan littafai ana karantar da mutane su. Sannan sai ya ce na ƙarshe shine awaladin salihin ya da'u. Daga cikin bishara ga mumini shine ɗa na gari da ya bari yake masa addu'a. Kaga ashe bishara da za a yi maka, nagarta da ka ɗora ɗanka, da tarbiyya da ka ba wa ɗanka, da ilimi da ka jajirce a kansa yayi na addini da na zamani, ya zamto na ƙwarai, al'umma ta amfana da shi, ya taimaki addinin musulunci da al'umma gaba ɗaya. To da ka bar shi bayan ka mutu, to wannan addu'ar da zai maka za ta je kabarinka ta same ka, taimaka amfani kana kwance a cikin kabarinka. Wannan bishara ce ga mumini. Misalai suna da yawa wanda idan ka bibi ayoyi da hadisai na Annabi alaihi salatu wassalam, za ka samu irin waɗannan bisharori da cewa idan mutum yana aikata alkhairi ana masa yabo akan wannan, mutane suna son shi dalilin wannan. To wannan bishara ce ya fara gani tun a duniya, sannan kuma a lahira abin da zai gani ya wuce wannan. Domin a cikin aljanna akwai mala ainin ra'at, wala uzunin sami'at, wala akhdara ala qalbi bashar. Akwai abin da ido bai taɓa gani ba, akwai abin da kunne bai taɓa ji ba, Akwai abin da bai taɓa ɗarsuwa a cikin zuciyar bawa ba, bawa bai taɓa tunani ba zai samu a cikin aljanna. To wannan shine bisharori da ake wa mumini da cewa kai ƙoƙari ya ribaci waɗannan bisharori da ake masa yau da kullum. Rayuwarsa akwai raguwa, ya ƙoƙari ya bar ambato mai kyau, as-sana'ul hasan, kyakkyawan yabo, azzikirul hasan, kyakkyawan ambato, ka bar shi a rayuwarka ko bayan ka mutu. Sannan ka bar kyakkyawan wani al'amari wanda za a dinga tunawa da kai ko bayan mutuwarka. A cikin wancan hadisin ka ɗauki ɗaya daga ciki ko ka haɗa gaba ɗaya guda uku. To wannan shine a taƙaice wannan hadisi. Duba da lokaci za mu taƙaita, sai lokaci na gaba idan Allah ya kai mu. Allah ka datar da mu, Allah ka shirye da mu baki ɗaya, Allah ka taimake mu. Kuncin rayuwa da tsadar rayuwa da rashin tsaro, musiba, kama mutane da kashe mutane, Allah ka yaye mana, Allah ka sauƙaƙa mana, Allah ka mana ɗauki. Wanda suka mutu Allah ka ji kansu, Allah ka yi musu rahama. Mutuwa an tamu ta zo, Allah ka sa mu cika da kyau da imani, ka sa ƙarshen makomanmu ya zamto aljanna baki ɗaya. Marasa lafiya gida da asibiti, Allah ka ba su lafiya, Allah ka tashi kafaɗinsu, Allah ka sauƙaƙa musu. Dukkanin rayuwarmu Allah ka sa albarka a cikinta. Fitintunin zamani da sharruka Allah ka kare mu, Allah ka kiyaye mana imanin mu. Duk tsawon rayuwa, duk lalacewar zamani, Allah ka kare mu, ka bar mu da imanin mu, ka sa mu cika da kyau da imani baki ɗaya. Wa sallallahu wa sallam ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Assalamu alaikum.
Sannan kuma muna buƙatar al'umma ga duk wanda ya ga bidiyon mu ya yada shi ta hanyar group group na kamar WhatsApp, ga kuma abin da ya shafi su TikTok, Facebook, hanyar dai sadar da zumunta. Ya kamata duk wanda ya kalli bidiyon mu ya yada shi. Sannan kuma ga masu son su kawo wannan tasha ziyara, hanya a buɗe take. Za su iya tuntuɓar Malam Mustapha a hanyar lambarsa, sannan su yi masa magana. Hanya a buɗe take in Allah da kamar misali matasa, kowa inda yana so ya kawo ziyara a wannan tasha, hanya a buɗe take.